Kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da cewa zaɓen da aka yi wa gwamnan jihar Edo, Godwin Obaseki, halastacce ne. A don haka babu sauran wata rigima tsakanin ɗan jam'iyyar PDP. A yanzu haka zai ci gaba da aiki a jihar Edo. Jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna ta ce ta riga ta yanke ƙauna ga shugabancin gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. A da haka abin da ya shafi maganar jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna, sun ce sun yi baibai da gwamnan jihar Kaduna a siyasance. To ko me zai faru? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Jam'iyyar PDP ta samu nasara a jihar Osun. Zaben da aka yi na sanata an riga an baiwa ɗan jam'iyyar PDP a halin yanzu. Shin me hakan ke nuna a zaɓen da za a yi na gwamna na jihar Osun? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗaya mun ne ke maka sallama a cikin shi na 33 na shekara 2017. Kafin yin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Daga cikin kuɗaɗen da shugaba Donald Trump na Amurka ya umarci a ware domin rabawa ƙasashen da suka hada da Somalia da Sudan ta Kudu da Yemen, yanzu haka Najeriya za ta samu dala miliyan 121. Ya ce za a ware wa Yemen dala miliyan 191, Sudan ta Kudu kuma za ta samu agajin dala miliyan 199, yayin da za a ware wa Somalia dala miliyan 126. Mr. Jenkins ya ce da wannan sabon agaji Amurka za ta sake samar da ƙarin kayayyakin abinci da magunguna a cikin gaugawa, tare da inganta tsafta da samar da wadatattun matsugunai da ba da kariya da kuma inganta rayuwar waɗanda yaƙi ta gayyara. Jami'in ya ci gaba da cewa USAID ta damu da halin da ake ciki a kudancin Habasha, don haka Amurka ta ware dala miliyan 252 domin taimakawa ƙasar a cikin wannan shekarar. Taimakon Amurka da yana zuwa ne biyo bayan taron ƙasashe 20 da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G20, da aka kammala a birnin Hamburg na ƙasar Jamus. Shugaban jam'iyyar APC na kasa, Chief John Oyegun, ya nuna rashin jin daɗin sa akan da da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi. A wata zantawa da ya da manema labarai, Oyegun ya ce wasu 'yan jam'iyyar APC da suka yi gwagwarmaya har aka kai ga nasara har yanzu ba su amfana daga gare ta ba. Oyegun ya ce akwai matsala wajen ba da mukamai, kamar yadda waɗanda suka yi wa APC aiki ba su samu ladar aikin su ba. A halin da ake ciki kuma, rahotanni sun nuna cewa shugabannin jam'iyyar APC sun gana akan rikicin da ke tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar dattawa dangane da badakalar naɗin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu. Wata majiya ta ce jam'iyyar APC ta sanya baki a rikicin, ta kuma sha alwashin tabbatar da matsayinta kafin nan da zuwa ƙarshen mako. Biyo bayan lashe zaɓen da jam'iyyar PDP ta yi a mazaɓar Osun ta Yamma da ke jihar Osun, masu fashin baki a fannin siyasa na ganin sakamakon zaɓen tamkar zakaran gwajin dafi ne ga zaɓuɓɓukan da ke tafiya nan gaba, lamarin da suke ganin ya jefa fargaba a zukatan mabiya jam'iyyar APC. Masu lura da al'amurra da dama sun yi hasashen cewa jam'iyyar APC ce za ta lashe zaɓen mazaɓar Osun ta Yamma, ganin cewa ita ke mulkin jihar, amma sai ga reshe ya juye da mujiya. Dan takarar jam'iyyar PDP Ademola Adeleke ya lashe zaɓen da ƙuri'u 77,480, yayin da abokin hamayyar na jam'iyyar APC Mudashir Hussein ya samu ƙuri'u 66,116. Shi dai Mudashir shine zaɓen gwamnan jihar Rauf Aregbesola, kuma da yawa na yi wa sakamakon zaɓen kallon zakaran gwajin dafi ga gwamnan jihar ta Osun. Tsohon mataimakin Ojukwu a lokacin yaƙin basasa Philip Effiong Junior ya caccaki Nnamdi Kanu a matsayin wanda bai san inda zai kai jama'ar kabilar su ba, sakamakon burinsa na ballewa daga Najeriya domin kafa ƙasar Biafra. Effiong ya shaida wa manema labarai cewa yunkurin ya ƙara bayyana kabilar Igbo akan abin da ake zargin su cewa ba su da aiki sai kabilanci da son mamaye Najeriya a fagen siyasa da mulki. Ya ce in banda asara babu abin da yunkurin zai kawo wa kabilar su, yana mai cewa amma ba zai ce wa Kanu komai ba, domin ya tuna lokacin da jiragen yaƙi suka riƙa yin ruwan bama-bamai a kansu. A yanzu dai Nnamdi Kanu na ci gaba da jagorancin yunkurin kafa ƙasar Biafra, kuma yana samun karɓuwa daga yankin, inda har ta kai ga 'yan siyasa suna shakkar tanka masa. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da Basarake Oba na Ife sun kulle yarjejeniyar samar da zaman lafiya tsakanin kabilun Hausawa da Yarbawa da ke garin Ile-Ife. Zaman da ya zo ne a ƙarƙashin gidauniyar Dangote da ta ba da sama da naira miliyan 50 ga al'ummar da rikicin kabilanci tsakanin Hausawa da Yarbawa ya shafa a cikin watan Maris na shekara ta 2017. Aliko Dangote da yana daga cikin masu halartar taron sasantawar, inda ya ba da wani tallafi ga matasa. Sama da mutane 30 ne dai suka rasa rayukansu da kuma salwantar da dukiyoyi na miliyoyin naira.
Sunu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkan mu da haka, barkan mu da sake saduwa da kai. A ranar Litinin ɗin nan kotun kolin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin alƙalai guda bakwai sun yanke hukunci kan zaɓen gwamna da aka yi na jihar Edo, inda a yanzu haka gwamna mai ci a halin yanzu Godwin Obaseki shine halittaccen gwamna, in ji kotun kolin. Ta ce dukkanin wani korafe-korafe da aka fara tun daga kotun sauran ƙararrakin zaɓe kawo yanzu ba za su karɓu ba. A yanzu haka gwamnan da ke kai zai ci gaba da aikinsa a jihar Edo. Dan jam'iyyar PDP Keyamo a yanzu haka ya riga ya faɗi was a gaban kotun koli. To ko me zai faru a nan gaba? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka a zaɓen da za a yi a nan gaba a jihar Edo ɗin. Ko Jam'iyyar PDP za su sake tasowa ko a'a, lokaci ne kadai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, a ranar Litinin ɗin nan an ga jam'iyyar APC a ƙida ta yi wani taron manema labarai, ta faɗa cewa tuni suka riga suka yanke ƙauna ga gwamnatin Man Nasiru Ahmad El-Rufa'i, domin sun yi bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun nuna irin kurakuran da ake ganin cewa akwai a cikin wannan gwamnatin, amma gwamnan ya yi biris da su. A don haka dole su ɗauki wannan mataki su gaya wa mutanen jihar Kaduna irin matakan da suke ɗauka na tabbatar da cewa gwamnan jihar Kaduna ya kauce wa ƙidu na jam'iyyar APC. Mai magana da yawun wannan APC aƙida a jihar Kaduna, Mr. Mataimaki Tom Mai Yashi, shine faɗa wa 'yan jarida haka.
Shine yadda tun da wannan gwamnati ta zo ta kafu a 2015 a kan tutar jam'iyyar APC, a kan aƙidan canji, duk kamun ludayin Malam Nasiru El Rufai, wanda ke shine gwamnan mu, dukkan manufofinsa gaba ɗaya ya jinginar da aƙidan canji, in ban da musguna mutane da ƙuntatawa al'umma. Muna da sanin cewa kamar yadda ake mishi kirarin cewa rusau, to komai ma ya rusa daga rayuwar al'umma, ya rusa, ya rusa gidajen mutane. A taƙaice, babu wani manufa na wannan gwamnati wanda yake an nemi ra'ayin mutane don a ji, a san yadda mutane suke ji kafin a aiwatar da wannan. Misali, kwanan nan an saukar da dukkan hakimin jihar Kaduna da kuma dagatai wajen 4,400 da wani abu. Wannan abu zai kawo hatsari ƙwarai da gaske, domin wayannan shugabanni namu su ne suke tattalin zaman lafiya a dukkan unguwanninmu da garuruwanmu da ƙauyukanmu, amma an saukar da su wai saboda babu kuɗin da za a biya su albashi. Dagaci ɗin nan fa tsanani bai ma kai menene na kira minimum wage ko shine 18,000 ko? To albashin dagaci fa bai kai 18,000 ba. To 13 ne zuwa 14. Sannan hakimi wanda yake senior ne sosai, tsananin albashin shi bai wuci 50,000 ba. Sai a ce ma wai wayannan su ne wayannan kuɗaɗen za a biya wayannan talikai wanda su ne suke kula da abubuwan da suka buwaye al'ummanmu, a ce wai shi ne dalilin zai sa a rusar da su. To amma kuma mai matashiya mun fahimci cewa nufin shi da ya gama da wayannan hakimai, iyayenmu sarakuna su ne zai tasar musu. To muna mishi kashedi kada ya ma fara. Idan ya fara, za mu yaƙe shi. Kuma a ƙarshe mun yanke ƙauna da shi don ya ci amanan al'umma, ya ci amanan jam'iyya.
To amma me wannan yanke ƙauna take nufi? Misali, a taƙaice me take nufi? Wani matakai ne za ku ɗauka na nuna cewa kun yanke ƙauna da gwamna?
Ba za mu sake wani hulɗa da shi ba, ba za mu sake wani hulɗa da shi ba. Kuma duk wani manufa da ya fitar wanda yake kuma mun san cewa ba zai yi abin da zai kawo salama ba da ci gaba da walwalan al'ummanmu, za mu yaƙe shi. Wannan shine zai tabbatar maka da alama da mun yanke ƙauna da shi. Kowa muna nufin cewa kowa yana da ra'ayin, yana da 'yancin ya bayyana ra'ayinsa akan yadda ake gudanar da mulki, amma ba maganan ko a fito za a yi zanga-zanga ko a yi rushe-rushe ba za mu bari ba. Ya rusa kowa, ya rusa al'ummar mu, ya rusa matasan mu, ya rusa ma'aikatan mu.
Shin kun nemi wani lokaci kun zauna da kake faɗa a halin yanzu, musamman ganin yadda ya fito ya bayanai kan abubuwan da wannan gwamnati ke kai a halin yanzu? Wasu za su ga cewa idan ba ku cikin wannan gwamnati shi yasa kuke yawan waɗannan tarukan domin gaya wa shi wannan gwamnati da bai waɗannan abubuwan da ake ba su da kyau.
Eh to, ya fi mu ƙarfi, ba shi kenan sai kaka. Eh, in dai haka ne, akwai wani mukami ne wane ne a cikin mu nan Nasiru yake da mukamin da zai bashi? Cikin mu nan akwai ɗan kwangila ne? Ba yi da wani mukamin da zai bashi.
To menene matsayar ku a dangane da batun jam'iyyar, ganin ɓangarorin naku duka biya 'yan jam'iyyar APC ne? Wane ne zai bar wani jam'iyyar?
Shi sai dai shi ya bari. Yanzu ma mun fara mishi bye bye.
Mu muna nan a cikinta, da mu aka fara, da mu za a ƙarasa.
To idan ya ce yanzu abubuwan da kuke buƙata ya dawo a kamar ya tuba, shin za ku tafi tare da shi?
Sai mu nemi malamai su yi mishi addu'a, tabbatar cewa ya tuba din, sai a yi tafiya tare.
To yalla bai, akwai korafin da yake cewa mafi yawancin kuɗin da aka shi ba ma 'yan jihar Kaduna ba ne. Za ka ce?
Shi dan ina ne? Kai, kowane ɗan Najeriya ba. In dai kowane ɗan Najeriya yana da 'yancin ya zauna a duk inda.
Idan haka ne, to me yasa wannan?
To kaga ka ansa tambayan abokin aikin. Ya ce wasu mu ba 'yan jiha ba ne. To wayannan da ya ɗauko fa, mutanen ina ne? Mutanen Igabi ne? Ko mutanen Sanga ne? Ko mutanen Sanga ne? Ya ka tambaye.
Mr. Mataimaki Tom Maiyashi kenan, shugaban jam'iyyar APC a ƙida a jihar Kaduna, ke yin taron manema labarai kan batun da ya shafi abubuwan da ke tafiya a jam'iyyar APC a jihar, wanda suka ce ba sa jin daɗin ta. Saukarsa ke da wuya. Mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Honorable Salisu Tanko Sono, ya ce su ba su ma san wata jam'iyyar APC a ƙida ba a jihar Kaduna. Abinda suke yi kawai shine tabbatar da cewa sun yi mutanen jihar Kaduna aiki yadda ya kamata. Kuma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, ya tsaya tsayin daka ne wajen ganin cewa yana sauke nauyin da aka ɗaura masa. A don haka ko a jikinsu kan wannan taro na jam'iyyar APC a ƙida.
To, dama bai zama lalai duk matakai da za a ɗauka na al'umma wasu su fito su ce ba su goyi baya ba. Ni na sani mutanen da suka yi ma jam'iyyar APC ɗawainiya sun kai kimanin wurin miliyan 1 a jihar Kaduna. Kuma abubuwan nan da ake yi, ana yi ne domin su, ba don wasu ba. So abin da zai bata mana rai, ta mana hankali shine su al'umman nan su zo su nuna rashin gamsuwansu da aikace-aikacen gwamnatin APC a jihar Kaduna, ba wasu mutane ba.
Sun ma yi magana akan cewa turbar da aka ɗaura jam'iyyar APC a kai, irin alƙawurkan da aka ma al'umma lokacin yaƙin neman zaɓe, kun ma sauka daga kan wannan turbar, wata turba daban kuka hau. Me za ka ce?
Daga manufofin na jam'iyyar APC wanda aka fata da shi a ƙasa zuwa alƙawuran Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i guda biyar da suke wannan wanda muka yi ma al'ummar jihar Kaduna, al'amuransu, ayyukansu, da'awansu da muradinsu ya nuna sun yi watsi da su ko kuma su ma san alƙawuran ba. Manufofi da ƙudurin jam'iyyar APC shine dama shugaba, wato zaɓaɓɓe, ya kasance duk abin da zai yi shi domin al'umma, ba don waɗansu tsirarun mutane ba. Na faɗa maka, zan sake faɗa maka, mutane kusan miliyan 1 suka taru suka zaɓi Malam Nasiru Ahmad El-Rufai a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Saboda haka muradin waɗannan mutanen su ne ya kamata mu kare fiye da waɗansu mutane. Yana nan a cikin manufofin jam'iyyar APC. Sannan alƙawarin wannan gwamnatin da suke faɗan cewa an sauka guda biyar ne. Ban so in kira su, kila ko da a ce muna magana da mu da su ne sai in ce su faɗa min su, ni kuma sai in kawo su. Amma alƙawuran mu ga al'ummar jihar Kaduna guda biyar ɗin nan, mu mun wuce lokacin da za mu zo muna faɗan cewa ana yin su, saboda muna da mafi ƙarancin lokaci na mu zo muna zayyana ma al'ummar jihar Kaduna cewa muna yin abin da suka zaɓe mu domin shi, ba don komai ba saboda sun aminta da mu, sun lamunce mana. Muka zo muka ce ku yarda da mu, suka yarda da mu, suka zaɓe mu bisa waɗansu al'aura guda biyar da muka yi musu, waɗanda ke al'ummar jihar Kaduna sun san alƙawuran nan.
Honorable Salisu Tanko Sono, sun ma a cikin maganarsu na yau sun ce duk wata rahama da suke sa ran gani daga ɓangaren mai girma gwamna a siyasance, ba su sa ran ganin, ba su tsammanin akwai wata rahama da za su gani a siyasance daga ɓangaren mai girma gwamna, wato ma'ana ba wani abin alheri da suke sa ran gani a wannan gwamnati sun jagoranci mai girma gwamna.
Kullum mukan yi addu'a, ya Allah Ubangiji, ka kiyaye bakunan mu da harsunan mu daga faɗan abubuwan da Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya hana mu da su. Wannan shi yasa cece kuce a kafafen yaɗa labarai dangane da gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ba za su ƙare ba, kuma ba za su ba mamaki ba. Idan ka kalli dangantakan ɗan adam da Allah Subhanahu Wata'ala, to babu wani mutum wanda zai sha da irin wannan cece kucen. Akwai mutanen da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su gabas, suka zaɓi za su yamma ne. Akwai mutanen da Allah Ubangiji ya ce ku tsaya cik, suka ce a'a, suna ta cewa. Akwai mutanen da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ne shi kaɗai, shi kuma yake yi, wasu sun ce suna ta cewa. Allah Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin kowa da komai, ya hana mu yanke ƙauna, musamman irin ta rahama.
Alhaji Salisu Tanko Soni kenan, mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke faɗin batun da suka shafi magana taron da APC a kiya suka yi a ranar Litinin ɗin nan a jihar Kaduna. Shi kuwa babban daraktan kamfen ɗin Sanata Suleiman Hunkuyi daga shiya ta ɗaya a jihar Kaduna.
Honorable Abubakar Umar Riman Bomo ya ce batun da ya shafi gwamnati a jihar Kaduna, sun da suna ba da shawarwari, amma abubuwa ba su tafiya yadda ya kamata. A don haka lallai ne ya ƙara fitowa fili ya gaya mutanen jihar Kaduna cewa akwai buƙatar a tayi domin tabbatar da cewa an faɗa mana Nasu Ahmad El-Rufai irin abubuwan da ke tafiya domin ya getta.
In mutane za su iya tunawa, a baya na shigo gidan wannan rediyo ina faɗin wasu bayanai, ina kuma ba mai girma gwamna wasu shawarwari. Kusan na yi ɗaya, na yi biyu, na yi kusan na ƙarshen ma na da cewa daga wannan ba zan ƙara ba in Allah ya da, sai dai in na dawo kuma a ji wani abu daban. To alhamdulillahi, lokaci yayi yanzu da ya kamata mutane su san kuma ina aka dosa, ko in ce ina muka dosa. Na farko, duk shawarin da nake badawa ina badawa ne tsakanina da Allah domin a gyara. Amma yawancin waɗanda ke jikin gwamnati, ko in ce shi kanshi ma gwamnan, bai fahimci irin shawarin da nake badawa ba, balantana a kama hanyar gyaran. Sai ana turo 'yan jagaliya suna zuwa suna fafaɗan maganganu waɗanda yake ba su ma bi layin akan bayanai da kan abubuwan da nake faɗa na shawarwari da nake badawa ba. A wancan lokacin ina faɗi cewa, malam, an fa manta da 'yan siyasa waɗanda suka yi wahalan kawo ka, an manta da su. Ina ganin ko kila masu baka shawara ne ba su baka shawara cewa a tana da waɗannan mutanen. Na tsaya akan Uba Sani. Uba Sani shine SA political. Dalilin da yasa kenan na tsaya akan Uba Sani a wancan lokacin, ina faɗakar da malam cewa Uba Sani bai ba shi shawara da ya kamata domin an fa da 'yan siyasa. Yaushe za a ce mutumin da ya ma campaign a primary election, ya jawo ma delegate, ranar zaɓe ya hana idan shi bacci, kafin zaɓe ya hana idan shi bacci, har sai ranar zaɓe aka yi zaɓe aka tabbatar da cewa ka ci primary election, ka kada mutum shida a primary election, sannan ya samu ya sarara, hankalin shi ya kwanta? An zo general election, an ci zaɓen nan, an ƙare. Waɗanda ka taho da su daga primary election da waɗanda aka zo aka haɗu a general election, waɗancan na primary election su ne cikakkun 'yan gidanka a siyasance, su ne electoral college ɗinka, su ne masu baka shawara, su ne kuma wanda za su fara amfana a siyasance in siyasan arziki ake yi. To abun mamaki, a wannan tsarin sai wani gaba haka yake ba. Duk waɗanda suka yi Malam Nasir El-Rufa'i na farko ba su tare da shi a yanzu, sai 'yan ɗaiɗaiku. Zan fara daga kan director general na kamfen ɗin Malam Nasir El-Rufa'i a primary election, AA Wakili. AA Wakili walakanci aka yi mai a ƙaramin hukuma aka korai. Sakataren kamfen kwamiti na Malam Nasir El-Rufa'i, Abdullahi Garba Abbas, wanda aka bashi kantoma a karamar hukumar Giwa, walakanta shi suka yi, sai kore shi da haɗa shi da hukumar EFCC, wanda ke shine sakataren kamfen ɗin Malam Nasir El-Rufa'i. Sannan Farfesa Dan Kofa shine director legal na kamfen ɗin Malam Nasir El-Rufa'i, yau walakanta shi aka yi a cikin wannan gwamnati. Jafar Abbas shine coordinator na Zone 1 na kamfen ɗin Malam Nasir El-Rufa'i, walakanta shi aka yi akan wannan gwamnati. Waɗanda ba san ma yanda aka yi aka kawo gwamnatin ba su ne 'yan lele a cikin wannan gwamnati a hali. Ga yana mamanta ga babban babban giwan wanda gaba ɗaya shi ya haɗa, shi ya tsara, shi ya aiwatar, shi ya sa aka ci zaɓen primary election ɗin, shi ne Suleiman Usman Hunkuyi. Billahi allazi la ilaha illahu, a wannan gwamnatin ba abin da ake da shi, ko shawarar shi ba ɗauka ba, wani abin da zai kuma ce ai babu, ko ba taimake shi ba, ba kuma taimake wani nashi ba. Idan ma an san kana jikin shi ba za a taimake ka ba, saboda abin mugunta. An je an ɗebo wasu can wanda ba san da aka yi ba aka samu gwamnatin ba. Lokacin ma da muke kamfen ɗin masu da suke mana. Zan ba da misali, kwamishina na agriculture Farfesa Mato, ya aka yi ya san yadda aka yi Malam Nasiru ya zama gwamna, wanda yake yana ta yana PDP shi ma gama, sannan sai dawo yanzu shine kwamishina, kuma aka ba shi kwamishina na education now. Ta ina san yadda aka yi Malam Nasiru ya ci zaɓe, a yanzu shine kwamishina. Commissioner of health, ta ina aka yi? Commissioner of justice, dukkan su irin waɗannan environment waye da sauransu, ga yaman yadda aka yi da suka san Malam Nasiru ya ci zaɓe. A ba ɗauko irin mutane suka taimaki malam an sa su a kwamishinoni wa ya ce shi ya san irin mutane zai ɗauko su sa a aiki, sai aiki tare da shi wanda ke shine ya sani. Sun fi kowa ilimi kenan a jihar Kaduna waɗanda ba su taimake shi ba. Duk wanda suka taimake shi ba wanda za su iya riƙe kwamishina kenan, ba wanda za su iya riƙe advisors. Babu wani tsari da aka yi wanda ake taimakon 'yan siyasa. Ita kanta jam'iyyar, kamar da nake faɗi a wancan lokacin, wallahi tallahi a zama ƙara lalacewa ta yi. Babu wani abin da ake da ita ba, kuma ba su ma san direction din ma da aka zama ba, ba ma san ma abin da ba su abin da ake ciki ba. Haka za mu tafi, a haka ne za a yi siyasa, a haka ne kuma ake so mu tafi tunan ɗin jam'iyyar namu ta APC kuma mu ci zaɓe. To dama wasu mutane suna faɗin ma Nasir El-Rufai dama ya ce shi wani tenuwa zai yi. To ko da wani tenuwa zai yi shi ma Nasir El-Rufai, ai ya kamata ya taimaki 'ya'yan jam'iyya domin goben an tsaye da wani ya samu ya ci zaɓen. Ko shi dan zai tafi shi kaɗai shi kenan sai kashe jam'iyyar. Domin daga lokacin da kake taimakon 'yan siyasa, ai ka kashe jam'iyyar da kake ciki ai. Ta ina haka?
Ake ya baka ake bai ba kuma cewa aka yi kamar yadda su suke faɗi ba, mun zo ne mu kwashi kuɗin jihar Kaduna ne abu to kuna kwasan wani kallo, domin an ce ba za a ci da mutane da azumi ba, a ba da gero kamar yadda aka saba, a ba da shinkafa kamar yadda aka saba, a ba da siga kamar yadda aka saba, yan siyasa su karɓa mutane da makwabtansu da yan gari a ji daɗi. An ce ba za a yi ba, amma kuma an kwashi kuɗin an je cikin gidan gwamnati ana tara ma'aikatan gwamnati kullum ranar duniya, kuma ana kashe kuɗin, ana cin kaji, ana fasa kasusuwa karar, kuma a ɗauko a Facebook a turo mu duniya a ce a yau ma wane da wane aka kira aka saboda tsabar rainin hankali ma an raina mu 'yan Najeriya, an raina mu 'yan jihar Kaduna, sai a nuno mana a ce gashi an fasa, wanda in kai lissafi da kuɗin da za a kashe a ba mutane geron nan da wannan kuɗin da ake kashe a gamin Hausa, sai wancan ya riƙo wancan. Saboda haka akwai abubuwa da dama waɗanda yake in ba an gyara su ba za mu ci baƙar wuya daga nan zuwa 2019. 2019 za mu ci baƙar wuya ƙwarai da gaske, ko kuma in ce su wanda ke kan madafun iko za su ci baƙar wuya, domin in aka tafi a haka, idan aka tafi a haka, wallahi sai kamfen ya mana wuya. Mu fito dai kamfen kamar yadda da muke kallon ana ma NPDP, to mu namu siya ninka da NPDP, namu siya ninka da NPDP, domin mu mun zo lokacin kai ma riga ya waye, kai ya riga ya buɗe, kamar mutane sun zo sun taimake mu, sannan ba mu taimake su ba, sannan gobe ka ce ko mu ƙara komawa wajen mutanen nan mu ce kuma ku zo ku taimake mu, wala ƙarya ne, ba shi ba, ai ba bawa. Saboda haka kusan ni dai ina ganin tsakanin da Allah, in 'yan siyasa za su haɗu su zo a haɗu a gyara a cikin al'amarin nan, a haɗu a zo a gyara a cikin al'amarin nan. Akwai ƙungiyar ta fito ita restoration. Wannan restoration ɗin ba wanda yanda 'yan gidan gwamnati ke ɓata ta suna cewa dan ba a ba su mukami ba ne. A'a, to wai dama ita gwamnati in an zo kafa ta ko juyin mulki za a yi, ba tsari ake ban an yi juyin mulki an ƙare za a raba mukamai, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To ma banda na siyasa ma da yake wanda sai an yi zirga-zirga, sai an yi wasu aikace-aikacen, an haɗa an zo an kafa gwamnatin, kuma sannan ka ce waɗanda aka kafa gwamnatin da su kuma ba a jawo su an yi da su ba, sannan ka ce mutum kuma ba zai jawo shi ba. A kan me? Dole ne ai tsarin da aka saba da shi kenan, kuma tsarin da za a ci gaba da shi kenan, kuma shine siyasa. Ko a America inda muke gadon siyasa, inda muka gado siyasa, a karke karken nan da mun ga abin da Trump yayi, ya ci zaɓe, waɗanda ya fara raɗa su ne coordinators ɗin shi na campaign ɗin shi, sai ya fara sasa a cikin gwamnati. To malam Nasir Rufa'i shi ba haka, ya kwashe shi ya watsar da su. Sannan kuma da sun magana a ce kuma yan adawa, da sun magana a ce yan adawa, da sun magana a ce yan adawa. Ba ikon mutum ya faɗo wani abu ba daidai ba da aka yi a cikin wani gwamnatin, sai a yi labarin ɗin shi kawai a matsayin shi na ɗan adawa. To ina so a sani cewa magana na gaskiya ita ne akwai kurakurai a wannan gwamnatin ba iyaka. In za a gyara, a gyara, za a gyara, a gyara.
Yariman Bomo kenan, kuma tsohon daraktan kamfen ɗin Sanata Suleiman Hunkuyi a shiya ta ɗaya a jihar Kaduna, ke korafe-korafe kan gwamnatin Man Nasiru Ahmad Rufa'i. Shi kuwa barista Ibrahim Bello Rigacikun ya ce batun da ya shafi rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a daina siyasantar da shi, domin abubuwa ne da suka shafi ƙasa baki ɗaya.
Ina tabbatar masu sauraron mu, masoya shugaban kasa Muhammadu Buhari, masoya jami'ar namu na APC da kuma ainihin duk 'yan Najeriya ma masu sauraron mu, ina son tabbatar musu cewa wannan bawa Allah, Allah ya sa ya samu sauƙi. Kuma yanda abubuwa suke faruwa ne bai tsari ba a zo a riƙa gaya ma jama'a cewa ga yanda abubuwa suke, saboda irin abubuwan da suke tasowa. Masu sauraron ba su manta ba, ba daɗewa ba shugaban kasa Muhammadu Buhari da sallah ya aiko da addu'a, yana mana fata alheri, ya samu sauƙi, ya kuma ji daɗin addu'o'in da ake mishi, musulmai da kristoci da kuma wasu addu'o'i da dama a Najeriya ta addu'an Allah shi bashi lafiya, ya samu sauƙi wannan. Kuma wasu da dama aka samu akasi, suna nuna cewa ya zai ma faɗi da Hausa irin wannan suke burutsu na 'yan Najeriya, mun san kanmu. So da mu ba za mu kawo maganar yarfe akan maganar harka na rashin lafiyar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ba. Abin da muke fata dai Allah shi kara mishi lafiya, amma da ya samu lafiya kuma insha Allahu ba za mu ce yau ko gobe ko jibi, amma tsakanin nan in Allah da zai dawo ya samu lafiya. Kuma duk wanda aka ya shekara 70 da wani a rayuwa ko yau mura yayi, babu shakka sai hankali ta da komada. So da ya samu sauƙi kuma insha Allahu yana gab da dawa.
Akwai an samu wasu ƙungiyoyi kwanakin baya sun fito sun ce sun baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin makonni 8 ya dawo ko kuma a tsige shi. Shin ana tsige shugaban ƙasa a matsayinka na tsohon ɗan majalisa kuma ƙwararren lauya?
Wanda yan suki burutsu ne, yan yarfe ne, wasu ne waɗanda irin yan jagaliyan nan ne wanda an sa su ne su irin wannan su shiga yanan gizo. Na sha bayani, a dan siya musu kati na 500 ko 1000 su batinci, sun san ba kama za a yi ba bisa ga irin wani abin da suka yi. So ina son tabbatar masu sauraron mu duk wani magana suke magana ne na shirme. Kuma a kun tsarin mulkin Najeriya ya tanaja Mana da ake ainihin cire shugaban kasa. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bi da doka ya ce ya tafi jinya ne, sai da ya rubuce wanda doka kun tsarin mulkin Najeriya ya ce rubuta mu majalisar tarayya ne, majalisar wakilai da dattijai sa hannu da suke wakilta Najeriya gaba ɗaya. Sun sa mashi hannu, ya tafi ne neman lafiya, kuma alhamdulillah ya fara samun sauƙi. Tun da ake shugabanci a Najeriya ba taɓa samun shugaban kasan wanda ke bin bahasin kun tsarin mulkin Najeriya akan magana mulki zuwa ga ainihin wanda ke bin sa ba. Shi kaɗai ne kamar doka ya ce ya takarda ya sa hannu aka da ya tafi, ya ƙara dawa ya ƙara takarda aka sa hannu ya tafi, haka yake yi. So da haka duk wasu wani suke magana sun ba da wani wa'adin sati 8, to wannan dama ba masu mana Najeriya fata alheri ba ne, ba suna sha'awar shugabanci ba ne, ba suna son abin da kira integration ba ne. Kuma mutane da kawai 'yan Najeriya masu jingina kun tsara muke Najeriya da shi mutum zai iya faɗin ra'ayin shi akan al'amari, to amma ba kai batunci ba, ba kawo abubuwan zai tada hankalin mutane ba. Irin wannan shine ake hate speech. Irin wannan kalami shine ainihin shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa na yanzu yake faɗin cewa a daina irin wannan kalami, za a kama mai. Ya kamata mataimakin shugaban kasa ya sa a kama wa'annan mutane. Kuma sannan maganar sati ko ba wanda ya isa ce zai ba shugaban kasa Muhammadu Buhari wani sati 2 ko sati 8 ko sati ko nawa ne ma, saboda mene? Yan majalisan wakilai da yan majalisan dattijai su ne kundin tsarin mulkin Najeriya ya ka za su fara arranging wato tsarin in za a tsige shugaban kasa, ba karabiti ba, ba kawai wani na nan a gefe wanda bai san ma me kundin tsarin mulkin Najeriya ba, bai san ma menene halin da ake ciki ba. A'a, kawai da an saya mishi kati na wayan shi shikenan zai kawai samu yi mutane surutun zai kawo mana fitina. Daga irin wannan mutane ya kamata lallai a nemi su ma a kama su.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ce a daina siyasantar da ita. Sai wasiƙun masu kallo da kuka aiko mana. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Abdullahi Abdulhamid cewa ya salam Turba, Allah ya ba shugaban ƙasar mu lafiya. Shi ko Muhammad Abdullah cewa ya bayan dubun gaisuwa mai tarin yawa, mu dai mun yi dace, duk Najeriya babu gwamna irin namu, wato Abu Sani Bello Neja Selolo, daga Muhammad Mai Basira. Shi ma Muhammad Isa Musa cewa assalam, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya baya wa Muhammadu Buhari lafiya, ya dawo mana gida lafiya. Sako daga Muhammad Isa Musa Jos. Shafale Kefi, jihar Nasarawa cewa ya salam Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. To talakawa ya kamata mu falka daga bacci, mu yi nazari da tunani, mu bar zaman kashe wando, kar mu manta mu nemi na kanmu, mu bar shugabanni, don gaskiya ba su da tsoron Allah a zuciyarsu. Allah ka yi mana gata, ka sa mu a hanya na gaskiya, ka ba mu shugabanni na gari masu jin tsoron Allah. Amin summa amin. Daga Shafale Kefi, Magaji Danya Musa. Abdulmumin Nuhu Namadi shi ko cewa salam Liberty, Allah ya albarkace ku. Amin summa amin. Daga Abdulmumin Nuhu Namadi Jos. Shi ko Shehu Usaini cewa assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Allah ya ƙara muku basira da hazaka. Daga ƙarshe ina wa shugaban ƙasa addu'a. Allah ya bashi lafiya. Amin. Allah ya dawo da shi gida lafiya. Amin. Daga Shehu Usman Bauchi. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a aiko da takaitaccen rubutu, banda barin zance, banda kuma yi ma wani ƙazafi ko ƙage. A aiko da saƙon da mu za mu karanta, ba saƙon ya dinga karanta mu ba. Ku aiko da saƙonni da suka jibanci siyasa a shiyoyinku. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu kallo tare da masu ware ke wanda Ubangiji Bangis Abu ya karanto. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗayar Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.